A yau ina so zan yi magana akan me yasa matan aure suke bin wasu mazajen a waje. Akan abin da nake so mu yi magana kenan yau. Abu da yake karya aure kuma abu da yake karya zuciya, me yasa matan aure ke bin wasu mazajen a waje? Da farko bari mu fahimci abu guda. Ba duka mata ba ne suke haka, amma akwai waɗanda suke yi, akwai kuma dalilan da yasa suke yin haka. Wasu dalilinsu idan ka saurare su zaka ga eh to dalilin zai iya sa mace ta aikata wani abu. Amma kuma wani in ka ji nashi dalilin suka ga ba ma wannan ba ma hujja ba ce zai sa ki je ki aikata wani abun da bai kamata ba. Da farko, rashin kulawar namiji. Mace tana buƙatar kulawa kamar yadda jiki yake buƙatar ruwa. Idan namiji baya nuna wa mace soyayya, baya sauraron ta, baya bata lokacinsa, wani zai zo a waje ya nuna mata kulawa, da zaran kuma an yi aure shikenan ya daina wannan abubuwan. Harkar lissafin kuɗinsa kaɗai shine a gabansa, ba shi da lokacin iyalansa. Sai abu na biyu, kalma mai daɗi. Akwai wasu maza da zaka ga ba su iya magana ba. Ko me za su taɓa miki saboda suna tunanin ai kina ƙarƙashin su, ba ki da yanda za ki yi. Za su gaya maka yanda abin da ransu yake so. Sannan kuma mace tana son a dinga yaba mata. A'a, in ta yi kwalliya ka zo gida ka tarar da ita, "Kin yi kyau, ina son ki, ke kaɗai ce a raina." Irin wannan kalaman suna sa mace ta ji daɗi. Amma su wasu mazan yadda ka san tunkusu haka suke, ba su iya irin wannan abubuwan ba. Sai na uku, rashin gamsuwa a aure. Wani lokacin mace tana cikin aure amma zuciyarta ba ta cikin kwanciyar hankali. Ba farin ciki, ba nishaɗi, ba fahimta tsakaninta da mijinta. Irin da wayannan abun babu wani farin ciki a cikin harkar. Sai na huɗu, ramuwar gayya. Idan mace ta gano mijinta yana cin amanarta, wasu ba su da haƙuri, sai su ce su ma sai sun rama. Su ma sai sun rama abin da mijinsu yake musu, amma a gaskiya wannan ba mafita ba ne, illa faɗawa cikin halaka. Rashin ƙawaye. Wasu ƙawaye suna lalata ta, sannan kuma suna jefa ta ta aikata abin da bai kamata ba. Sannan kuma son abin duniya. Idan kin ga ƙawarki da wannan abun, to ke ma kina hangen abin da za ki samu. Sai na uku, kuɗi a rayuwa mai daɗi. Idan kin ga ƙawarki da kuɗi, kin ganta kaza da kaza, ke ma a burin ki ke dai kawai ke ma ki je ki samu wannan kuɗin. Duk ana samun wannan matsalar, yana sa mata suna faɗawa cikin abin da bai kamata ba. Mace idan kika bar mijinki kika bi wani a waje, ba soyayya kike samu ba, so da yawa amfani ake da ke. Namiji idan har shi ma yana aikata irin wannan, to wallahi ba wani abu kuke samu, babu wani jin daɗi a cikin harkar nan. Kawai na ɗan ƙalilan ne kuma zunubi kuke ɗaukar kanku wanda ya kamata a ce yanzu ka yi hankali ka daina ko kin daina.